Ne. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Annabi Musa ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, shi matashi ne, shi ne aka ce walamma balaga ashuddahu wastawa. Annabi Haruna ɗan uwansa matashi ne ɗan uwansa, amma Allah ya ce da yawa daga cikin mutanen Annabi Musa sun kasa yin imani ne saboda su ba matasa ba ne, tsofi ne, suna gani ƙarfinsu ya ƙare, ba za su iya faɗa da Fir'auna ba. Ƙananan yara ne, suna da raunin da ba za su iya muwajaha da ƙalubalen gwamnatin Fir'auna ba. Illa zurriyatun min qaumi, ai illa shababun min qaumi, sai matasa daga cikin mutanen Annabi Musa su suka iya tsayawa a bayan Annabi Musa, aka yi gwagwarmaya tare da su. Annabi Isa alaihi salam da Allah ya tayar da shi, yana neman mataimaka da za su taimake shi. Ya kira mutane, man ansari ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Sai ‘yan agajinsa suka fito. Wannan kasan daga ji, in an ce hawariyi, kasan sai dai matashi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan waɗannan sahabbai da kaji sun tsaya a gabansa suka yi yaƙi tare da shi. Alladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu, galibin su matasa ne. Al'asharatul mubashsharuna bil janna, Abubakar da kuke ji ya musulunta yana ɗan shekara 38 ne, shekara 2 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi shekara 4 ko 5. Umar dan Khattab shi kan ma ɗan shekara 27 ne, Annabi ya bashi har shekara 10. Ballantana Ali ibn Abi Talib, wanda shi bai ma kai shekara 10 ba lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a matsayin annabi. Kaga duka matasa ne. Wannan kyautar da Allah ya yi muku yasa a cikin annabawa ana zaɓa daga cikin shekarunku. Waɗanda suka fi kowa kusanci da annabawa daga cikin shekarunku ne. Sannan madafun iko da damammaki, idan ana siyasa yanzu zaka ga matasa suna ta kuka, suna ta kururuwa cewa an manta da mu. Sai a ce eh, a ba matasa kashi kaza, a ba matasa kashi kaza. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama galibin kujeru ma matasa yake bayarwa akan hidimomin da dole sai matasa za su iya. Idan ka ga matakai ne na ilimi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zaɓi Zaid ibn Thabit. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa shi a matsayin sakatarensa na gwamnati gaba ɗaya, shekarunsa 16 ne ko 17. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Usama ibn Zaid a matsayin jagoran runduna wanda za a tafi yaƙi da ƙasar Rum ko da Rumawa, wannan runduna Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa ta kuma har da Abubakar da Umar a cikin sojojin, amma ya sa Usama ibn Zaid ɗan shekara 18 shine shugabansu. Wannan dama da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baku, ya kamata ku gane muhimmancin ku, ku gode wa Allah a kai. Wannan zamani da yanzu muka samu kanmu a ciki, Allah ya yassare muku rayuwar nan, ku kuka fi kowa more rayuwar nan. Idan wani abu na kimiyya da fasaha ya zo wanda yake nuna bambancin 'yan da da 'yan yanzu, ku kuka fi iya shi. Allah ya sauwaƙe wa mutane hanyar ittisalat na yin waya, ko kuka fi amfani da ita. Allah ya yassare wa mutane hanyar annaql, hanyar tafiye-tafiye, babura da motoci, ku kuka fi yawan amfani da su. Allah ya yassare wa mutane abubuwa da yawa na more rayuwa, ku kuka fi jin daɗin su.
Shin waɗannan ni'imomi da Allah ya yi muku, wanne ne daga cikinsu za ku yi wa Allah butulci a kai? Wanne ne daga cikinsu wanda ku ba ku shaida cewa lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya muku ni'ima ba? Alam tarau anna Allah sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Ni'imomin Allah akan ku da na ɓoye da na bayyane sun yawaita, Allah ya yawaita su, ya yalwata su akan ku. Daga cikin ni'imomin da Allah ya muku shine Allah ya ba ku ƙarfi. Daga cikin ni'imomin da Allah ya muku shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ku yawa. A cikin ƙasashenmu na Afirka ko ƙasashe masu tasowa, adadin population ɗinku shi ya fi yawa a cikin kowace ƙasa. Ana kiyasin ku ne kuke kashi 60 zuwa 65 na population ɗin al'umma. Yadda Allah ya muku wannan baiwa, hakika ya zama dole gare ku ku gode wa Allah. Ta yaya ya kamata ku gode wa Allah? Wannan zamani da muke ciki a yanzu, idan har matashi bai yi amfani da wannan ni'ima da Allah ya masa ya yi godiya a kai ba, to wallahi za ka yi asarar rayuwarka, ya zama ka zo a banza kuma ka koma a banza. Idan ka ce za ka bi ta wannan duniyar ne da ruɗinta, to wannan duniyar ka tambayi dattijai da suka rigaye ka gaji ko duniyar ta biya su. Duniya ba ta biyan mutum, sai dai ka bata ta cinye, ita kuma ta barka ka fita a wofi. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Ko kuka fi kowa ruɗuwa, kuna ruɗuwa da kuɗi ta kowace hanya kuɗi ya zo. Idan an samu 'yan ta'adda masu iya kashe mutane don su karɓi kuɗi, galibinsu matasa ne. Idan aka samu 'yan damfara masu yin amfani da hanyoyi na wayo da damfara don su kwashe kuɗaɗen mutane, galibinsu matasa ne. Idan an samu mutanen da ake wofantar da kwakwalensu, su je su yi aiki wa waɗansu don su su hau mulki, su kuma su kashe junansu saboda dalilin siyasar wani, matasa ne. Idan aka samu waɗanda suke ɓata rayuwarsu akan iskanci da lalacewa, maza su yi ta bin mata, mata su yi ta bin maza, ko mata su yi ta bin mata ‘yan uwansu, galibinsu matasa ne. Yanzu wannan ya dace ku yi wa Allah haka? Idan aka samu mutanen da ba su damu da addini ba, in ana wa'azi su ki zuwa, in ana karatu a makarantu ba sa zuwa, galibinsu sai ka samu matasa ne. Idan aka samu waɗanda duniya ta mai da su suna da arha, ta yadda za a tara su kusan mutum 100,000 a wuri ɗaya saboda kallon wasanni, za ka samu galibi matasa ne. Ya kamata a ce in dai za ku yi wa Allah godiya, to ya kamata ku ga dukkan abin da Allah yake kiran ku akai na amfanin ku ne. Inna Allah ni'imma ya'idukum bi. Amma in kuka bi ta wannan duniyar, 'yan siyasa ne, kuna ganin yadda suke yi da ku, sai dai su zo ku ku wahala, su kuma su ji daɗi, kuma su ba matasa ba ne galibinsu, amma ku ne masu wahala. Haka masu kuɗi, in kuka bi nasu, su sai dai ku ne galibin leburori da ma'aikatansu, su kuma sai su ji daɗin da su da 'ya'yansu, ba dole ku ku ji ba. Idan dai kuka bi na duniya, to duniya ba inda za ta kai ku sai dai halin ni'yasu. Kada ku yi wa Allah butulci akan ni'imominsa. Yanzu ana kiyasi a wannan zamani da muke ciki, zamanin social media, réseaux sociaux ko?
Wannan social media ɗin a yanzu ana gani adadin waɗanda suka yi subscribing a ciki, gafarta malam, kusan rabin population ɗin duniya ne. A duniya ana kiyasin akwai mutum biliyan 8. To ana kiyasin mutanen da suke social media sun kai kusan biliyan 4. Ana kiyasi a cikinsu biliyan 3.5 duka matasa ne. Kai ka ce duk duniya matasa ne kaɗai a social media. Amma a cikin waɗanda suke social media, mutane nawa ne suke amfani da shi don alkhairi, don ya amfanar da su? Mutane nawa ne social media ta ɓatar da su, ta ɓata musu lokaci, ضاعت أعمارهم, har rayuwarsu har ta zama ta sangarci a banza sanadiyar social media? Ba ni'imar Allah ba ce da ya kawo social media? Inda ba don Allah maɗaukakin sarki ne ya allama insana ma lam ya'lam, da ba yanda za a yi a bamu social media a yanzu, mutanen baya kuma a hana su. Ni'ima ce ta Allah da ya ga dama. Dan baya ba su san wannan ni'imar ba. Ɗaya daga cikin hanyoyi a yanzu da ya fi kowace hanya zama mai haɗari ga rayuwar matasa ita ce social media. Wayarka, wannan wayar da take hannunka, fa inna ma hiya jannatuka wa naruka. Galibin matasa ita ce aljannar su, ita ce wutar su. Yana da wahala a ce maka wani matashi shiryayye ne kuma baya samun shiryar daga social media. Saboda galibi karatuttukan malamai da karatun Alkur'ani da wa'azozi da ƙananan ƙananan video clip da suke taɓa zuciya, duk galibi a social media ake ji, kuma da shi yake jan hankalin matasa. Haka kuma galibi duk wanda kaga ya ɓaci a yanzu, kallon kaɗe-kaɗe da raye-raye, kallon 'yan gala, kallon tsiraici, kallon wani abu na banza wanda zai ɓata wa mutum lokaci, da kallon abin dariyan da baya da amfani komai akan mutum, wai yana kallon comedy, duk zaka samu a cikin social media ne. Haka wanda ya shiryu akwai tasirin social media, wanda ya ɓaci akwai tasirin social media. Kai ka ce yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mace, fa inna ma huwa jannatuki wa naruki, wannan mijin naki shine aljannarki, shine mijin, shine kuma wutarki. Kuma wayar da take hannunku, musamman social media ku, wannan shine aljannar ku ko wutar ku. Kai ne zaka zaba. Idan ka gode wa Allah akan wannan ni'ima ta yadda ta dace, sai ta maka amfani. Idan baka gode ba, kai butulci, to sai zama kanka ka cuta, baka cuci kowa ba. Ya ku matasa, galibin ku a yanzu kowa hankoronsa shine ya samu kuɗi. Kun fi kowa ɗaukawa cewa idan kana da kuɗi to baka da damuwa. Daga ka samu kuɗi ka sha kwana kuma ka fita daga kowace matsala. Ɗazun nan nake nuna wa malam, kwana 3 da suka wuce, no, kwana 2 ne ma da suka wuce, 5 ga wata kenan. Elon Musk, wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, duniya tana taya shi murna akan ƙarfin tattalin arzikinsa ya kai $800 billion. Ni ba zan iya faɗa wannan da Faransiya ba. Dala biliyan 800. Aka ce wannan kuɗi da yanzu Elon Musk ya samu ya zama shine na farko a tarihin duniya a alƙaluman Bature wanda ba a taɓa yin a duniya mai kuɗi irinsa ba. Suka ce ko a tarihi, in dai wanda Bature ya sani ne, ba a taɓa jin wani mutum ya samu kuɗin da ya kai wannan ba, in dai ɗan adam ne shi kaɗai. Idan kana so ka kwatanta wannan kuɗin, to idan ka kasa kuɗin kashi 40, kashi ɗaya daga ciki shine daidai kwatankwacin wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka. Yana nufin cewa shi kansa kuɗin zakkansa ma ta fi ko tana daidai da kuɗin wanda ya fi kowa kuɗi a cikin baƙaƙen fata.
Kuɗin zakkarsa kenan shine 1 bisa 40. Shi wannan mutum, sai na nuna wa malam, sai ke cewa duniya suna ta taya ni murna. Sai ce yanzu ne na ƙara gano cewa wanda ya ɗauka ana samun farin ciki ta hanyar kuɗi, ya ce to wannan ko dai bai san kuɗi ba ko kuma bai san menene farin ciki ba. Wannan Elon Musk ne yake faɗa, ya yi tagumi. Ya ce duk wanda ya ce kuɗi baya iya maka maganin komi, to lallai wannan ya san menene kuɗi. Saboda ya taka matakin da ana gani duk duniya ba wanda ya taɓa taka wannan matakin. Amma ya ce ya gano cewa har yanzu bai samu farin ciki a cikin kuɗi ba, kuma har yanzu bai huta ba. Saboda yanzu yana ta ƙoƙari ne har sai ya wuce wannan ɗin, sai ya je 1 trillion. To tun daga nan bai samu farin ciki ba, a hanyar gaba kafin ya je can zai samu farin ciki? Ba zai taɓa samu ba. Amma ku yanzu duk ka ɗauka cewa duk wanda yake da kuɗi ai ya huta. Shi yasa za ka nemi kuɗi ta kowace irin hanya. Za ka iya damfara, za ka iya fashi, za ka iya abin da aka ce haramun ne wannan abun, neman kuɗi da shi za ka yi. Za ka yi ta tara content, waɗanda suke creating content a internet su watsa na rawa ko wani abun banza saboda su riƙa samun kuɗi, ko kuma ta hanyar tsiraici. Shi dai kuɗi, kuɗi, kuɗi. Duk wanda ya ce zai nemi kuɗi ta ko ta ina, wannan ya jawo kansa wulaƙanci. Wanda ya nemi kuɗi ko ta hanyar halal ne, to ba kuɗin ne farin ciki ba. To ballantana wanda ya nemi kuɗi ta hanyar haram. Kuɗi asali ba shine yake kawo farin ciki ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi alkawarin bayar da farin ciki ga muminai, amma Allah bai musu alkawarin ba su kuɗi ba. Ya ce, "Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Allah ya ce, na rantse duk wanda yake da imani zan bashi rayuwa ta jin daɗi, amma Allah bai ce zai bashi rayuwa ta yin kuɗi ba, saboda inda kuɗi shine jin daɗi, da Allah kuɗi zai ce zai ba su. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya sanya masa nutsuwa ta rayuwa fiye da yadda Allah ya ba kowane mutum a duniya. Amma ba ta hanyar kuɗi Allah ya bashi nutsuwa ba, ba kuma ta hanyar mallakar abubuwan duniya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa yake addu'a, "Allahumma ahyini miskinan wa tawaffani miskinan wahshurni fi zumratil masakin." Allah ka sa in ci gaba da rayuwa a yanda nake ɗin nan, ba sai na yi kuɗi ba. Allah ka sa in mutu a haka, Allah ka tayar da ni a tare da miskinai. Yana ce ma'anar wannan shine, "Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin kafafa." Allah ka sa arziki na ya zama daidai ruwa daidai gari na rufin asiri. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai roƙi kuɗi zalla ba? Inda a ce kuɗi shine, ai da kuɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam zai roƙa. Yana roƙon Allah arziki, amma bai taɓa roƙon Allah kuɗi ba. Shi kuma arziki ba a jikin kuɗi kaɗai yake ba. Matakai na arziki matakai ne har guda bakwai, kuɗi shine na shida. Haka Allah yana iya baka arziki, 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 kai ta wucewa babu ma kuɗi a ciki, amma kana cikin masu arziki. Amma Allah yana iya ba mutum kuɗi kuma bai bashi arziki ba. Yanzu kaji wanda ya fi kowa kuɗi a duniya, da ya rasa arzikin da ya fi kowanne shine rizqul iman, shine arzikin imani. Yana cewa shi har yanzu ya gano cewa ashe kuɗi ba zai biya masa buƙata ba. Iya abin da kuɗi zai iya shine ya saya masa abu idan zai saya, ya kashe kuɗin. To in ya ce zai saya, me zai saya? Duk abin da yake buƙata ya saya, ya gama saya. Don haka kuɗi ba da amfani a hannunsa. Ina fata ana fahimta. Kai yanzu idan ka tashi kashe kuɗi, in dai kana da imani, to za ka gane cewa kuɗin da ka kashe a addini ko wanda ka ba wani ya ji daɗi, in ka iya kashe kuɗi kuma kana da imani, to za ka gane ka fi jin daɗin wancan sama da wanda kake ji idan kai ka kashe wa kanka. Saboda bukatunka gaba ɗaya nawa ne? Duk wanda yake da kuɗi na rufin asiri zai gane cewa kuɗi da bukatun ɗan adam ba su da wani yawa. In Abin da zaka ci, da abin da zaka sha, da abin da zaka yi sutura, da abun hawa, da gida, da kai aure, da kai waye, duk waɗannan abubuwa zaka samu a cikin kuɗin mutum. Idan shi mai kuɗi ne, baya kashe 1%. Baya kashe 1% akan kawai abin da zaka ci a cikinka. To asalin daɗin kuɗi shine abin da ka ba wani. Me yasa zaka ga mutum zai kashe wa matarsa da 'ya'yansa sama da abin da yake kashe wa kansa? Saboda ɗan adam ya fi jin daɗi in ya kashe wa wani. Ina fata kuna fahimta da kyau. Mutum ya fi jin daɗin kuɗi in yana kashe wa iyalansa sama da abin da shi yake kashe wa kansa. Galibin mutum zaka ga suturar da yake ɗinka wa matansa, in shi mai kuɗi ne, ai ya fi tsada akan shi wanda yake ɗinkawa. Wanda yake ɗinka wa ‘'ya'yansa ai ta maimaitawa, ta yiwu ya fi wanda shi yake ɗinka wa kansa. Saboda mutum yana jin daɗi in yana kashe wa wani. To yaya kuma idan abin da kake kashewa akan addini ne, yaya kake jin daɗin? Wanda shi baya cikin harkar addini baya gane wannan, shi yasa ba zai samu wannan daɗin ba. Tunda aka haramta masa arzikin imani, to an haramta masa dukkan arziki. Shi yasa zaka ji yana cewa ya gano cewa a cikin kuɗi ba a nan ake samun arzikin farin ciki ba. Don haka matasa, ina so in takaita nasihata a gare ku akan amfanin social media a gare ku, saboda na gano cewa idan har za ka samu arziki na amfana da ni'imar Allah a gare ka, to wannan social media ya ishe ka. Idan kuma za ka taɓe, to wannan social media ma ya ishe ka. Wannan social media yana da amfani ga mutane, manya-manyan amfani in ka tara su suna komawa kan abubuwa guda biyar. Da amfani na addini, da amfani na arziki, na tattalin arziki kenan, na kuɗi, da amfani na ilimi, da amfani na siyasa, da amfani na abota da zamantakewa. Galibin amfanin social media kenan. Duk wani amfani da zaka tuna yana komawa ƙarƙashin wannan. Amfani na addini, sai wanda yake addini kaɗai yake amfana. Yanzu in ka tambayi mai addini, menene mafi amfanin social media a wurinka, kamar malam yanzu zai ce maka social media ba wani amfanin da yake mun sama da amfanin addini. Ta nan yake karantar da addini, kuma ta hanyar social media yasa Allah maɗaukakin sarki ya ba shi damar da yanzu zai yi magana, adadin mutanen da za su saurare shi sun fi adadin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a zamanin rayuwarsa ya yi wa'azi suka karɓi addinin musulunci. Saboda dukkan sahabbai kafin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su wuce 100,000 da wani abu ba, amma followers ɗin malam kaɗai a social media sun kai mutum miliyan. Inda ba don albarkar social media ba, kana tsammani yanzu shi akwai wani amfani da social media ya masa sama da amfanin addini? To haka kai ma duk mai sauraron malamai za ga galibi ta dalilin social media yake jin su, ko a YouTube, ko a WhatsApp, ko ta Instagram, ko ta Facebook. Ta wannan wuraren ta nan yake amfana. Shi kuma yana gani wannan amfani ya fi masa kowane amfani, don shi ne amfanin lahira. Sannan wani kuma yana amfana da social media a tattalin arziki. Mutane da yawa ta hanyar Instagram za su ɗan yi abin sana'arsu su sa a hoto a gani a saya. Wani kuma ta cikin hanyar WhatsApp za su shiga cikin group ko a cikin YouTube ko a cikin Facebook da za a koya musu wani abu na sana'a, kuma a cikin wannan har su iya samu har mutum ya ƙware. Wani kuma amfanin social media a wurinsa a siyasance ne, ta nan zai yi kamfen, ta nan kuma zai yaɗa manufofin gwaninsa a cikin siyasa. Galibin mutane suna samun ƙuri'u ne ta dalilin yadda aka musu kamfen a social media. Sannan social media yana amfani ga mutane ta ɓangaren ilimi. Akwai mutane da yawa da suke yin karatu online.
Ta hanyar social media ake jin labarai da yawa da zaka karu, ka ji labarin gari kaza, ka ji labarin wuri kaza. Galibi ba abin da muke samu labari a yanzu a wannan zamanin sama da yadda muke jin labarai ta social media. Wa yake zama ya kalli talabijin? Wa yake zama ya kalli rediyo, ya saurari rediyo? Wa yake karanta jarida? Duk galibi a social media muke jin labarai. Sannan abu na ƙarshe shine amfani na abota, haɗa mutane da mutane. Wane ya yi abokai da bai taɓa ganin su ba, ta social media ne. Wane ya yi abokai ba ma 'yan ƙasarsu ba ne. Wane ya yi abokai waɗanda ba sa'anninsa ba ne, duk saboda dalilin social media. Za a yi group ɗin da yake ɗauke da mutane guda 1000, za ka samu kusan dukkansu ba 'yan gari ɗaya ba ne, amma ya haɗa su sun zama kamar 'yan ɗaki ɗaya saboda dalilin amfanin social media. Wani kuma ta hanyar social media ma zai yi soyayyar Facebook. A cikin social media zai yi ya ga wata, kuma dalili a ƙarshe ya zama in hanya ce ta alheri har su zai su haɗu har su yi aure ta dalilin social media. Kuma zai yi wahala yanzu mutum ya yi neman aure har ya ƙare social media bai yi amfani wajen a tura hoto ko a yi magana ko kuma a yi rubutu ba. Duk social media yana haɗa mutane. To wannan kaɗan daga cikin alherinsa ne. Za ka iya cin moriyar wannan alherin kuma ka rayu kana mai gode wa Allah da wannan ni'ima da Allah ya kawo. In ka ga dama kuma sai ka ɓata. Liman sha'a minkum an yastaqim wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Wanda yake so ya daidaita, wanda kuma yake so sai ya ɓata. Wa man dalla fa innama yadhillu alaiha. Wanda ya ɓata ya ɓata don kansa ne. Waɗannan abubuwa guda biyar da na faɗa na amfanin social media duk kishiyoyinsu ne kuma a social media. Wani baya rusa addini sai ta hanyar social media. Ba wata hanya kuma a yanzu ma da aka fi wa addini karan tsaye sama da a social media. Mutum jahili zai zo ya kafa, duk duniya suna ganin sa, ya faɗi abun da ya ga dama akan addini, ko ya zagi addini, ko ya zagi malami, ko ya ƙaryata aya, ko ya ƙaryata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ka samu wani katon zindiƙin ma yana zaune a kan kujera ya yi haka, inda ba don dalilin social media ba da duk duniya da ba wanda ya san akwai sunansa. Yana can yanzu yana ta inda ba dalilin social media ba, wa ma ya san da sunansa? A dalilin social media wani yake iya rasa arziki. A madadin ya yi amfani da social media ya nemi kuɗi, in kuma babu a social media ya tafi kasuwa, ko ya ga ko ne je yi ko ya je gona, sai zauna ɓata lokacinsa, sai riƙa zaman banza da zaune gari banza, sai dai kawai ya buɗe yana ta chatting, haka zai wuni, haka zai kwana. In dai kaga ya fita neman kuɗi, to ya je neman wanda zai sake sa data ne don ya ci gaba daga inda ya tsaya, sai ya asarar lokacinsa a banza. Kaga bai je ya nemi kuɗi ba, sai ya zama akasin wancan da ya nemi kuɗi. Wani kuma a sanadiyar social media ɗin ne zai kashe siyasarsa. A sanadiyar social media zai je ya yi katoɓaran da zai sa a ta yaɗawa, kuma ya zama ya rasa ƙuri'un da yake nema. Wani a cikin social media in ana so a bakanta shi, to ta wannan social media za a bakanta shi. In mutane da yawa a ƙasashe za ka ga in za a yi tawaye wa gwamnati, sai gwamnati ta katse intanet, saboda galibi ta nan ne ake yaɗa sharrin siyasan da za a iya sa mutane su fito su yi wa gwamnati tawaye. Haka kuma idan ana so a karya mutane ta ɓangaren zamantakewa, shi ma za ka samu ta dalilin social media ne. A yi faɗa tsakanin wane, a raba zumunci, a yi zage-zage, a yaɗa annamimanci, a yaɗa ƙarya, duk za ka samu shi ma ta hanyar social media ne. Haka kuma ta hanyarsa ake rusa ilimi, a ƙara wa mutane jahilci. Waɗanda suke haɗa, suke yaɗa labarai kenan na ƙarya. Babu wata kafa da mutane yanzu suke yin ƙarya kamar hanyar social media, da kuma ilimantar da mutane abin da ba zai musu amfani ba. Mutum ya zauna ta karanta abubuwa na ƙarya, alhali shi ma sai ya ce maka ya gani ne a social media. Saboda haka matasa, wannan dama da Allah ya muku, da wannan baiwa da Allah ya baku, ku yi amfani da ita ta hanyar da ta dace. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Idan kuka yi mai kyau, don kanku kuka yi. Idan kuka yi mummuna, a kanku kuka yi.
Don haka ku kiyaye social media. Nasiha ta farko ke. A nasiha ta biyu ita ce, nasiha ta farko ita ce ku kiyaye hanyar da kuke neman kuɗi. Nasiha ta biyu ita ce ku kiyaye social media. Nasiha ta uku gare ku ita ce ku kiyaye aikin banza da batsa da iskanci da kuma yaɗa baɗala ta dalilin social ta a'a a cikin rayuwarku. Matasa da yawa sun ɓata rayuwarsu saboda neman mata. ‘Yan mata da yawa sun ɓata rayuwarsu saboda sun mai da kansu kamar bola ne wa maza, kowa ya zo ya taka. Ku kiyaye mutuncin ku mazaje. Wannan damar da Allah ya baku, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya baku shawara, ya ce duk wanda ya samu dama ya yi aure, tunda dole zai je yana buƙata. Idan kuma baka da halin yin aure, ya ce ka yi azumi. Kuma wannan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa saboda amfanin ku ne. Lokacin da yake wannan maganar shi ba matashin ba ne, a Madina ya faɗi wannan magana. Haka yana faɗa don amfanin ku ne. Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, duk wanda ya samu dama ya yi aure. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da sahabbansa akan aure da wuri, tun kafin lokacin da lissafi zai tsinke maka, tun kafin lokacin da zaka zama kana da dogon buri. Gwargwadon yadda kake ƙara nisa a cikin samartakarka, ka kai shekara 25 baka yi aure ba, to in ka kai shekara 30 burinka ya fi na ɗan shekara 20 da na ɗan shekara 25. In ka kai shekara 35 burinka ya fi na ɗan shekara 30. In ka kai 40 haka ne. Haka za ka yi zama kullum kana ta tara buri har sai ƙarshe ka zo ka gane cewa burin guda ɗaya baka samu ba, kuma daga baya yanzu kuma dole kana buƙatar matar. Irin wannan ne wani ya ce a sama masa mata, aka ce wace iri? Ya ce a sama masa mai kaza, mai kaza, mai kaza, ya faɗi siffofi 10. Aka je aka duba aka ce babu, sai ce to a cire kaza a dawo tara, ba sai na faɗe su ba. Ya zo ce a cire kaza a dawo takwas, aka ce babu. A cire kaza, aka yi ta yi can fa malam da mutumin nan ya ga shekaru sun buge shi, ga mata kuma yana ta gani suna yawo a gari bai samu kuɗi ba, sai ce kai, in dai an samu, in dai ba namiji ba ce, to a kamun na yadda. Ya ce saura sharaɗi ɗaya, in dai tana shi da na ba. Saboda haka ka rage wa kanka dogon buri, kawai ka yi aure. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan kuma baka yi ba, baka da hali, to ka yi azumi. Amma in ba haka ba, in ka zauna, wallahi duniyar nan za ta yi ta kama ka hari. Wannan zamanin da muke ciki, fitintunun da ke cikin sa yayi yawa, kuma babu wata hanya da addini ya yarda maka da za ka biya buƙatar sha'awar ka sai ta hanyar aure kaɗai. Aw ma malakat aymanuhum, shi kuma an gama, banda kai a ciki. Tunda baka sha wahalan jihadi irin na mutanen da ba, to ba za ka samu mata kuma da sauƙi irin na mutanen da ba. Don haka ku zauna ku ji daɗin ku na babu jihadi, amma ba za ku samu mata cikin sauƙi ta hanyar bauta ba, sai dai ka je ka yi aure. In baka da shi, ka yi azumi. Wani matashi ya zo ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne na Abu Umama, ya inganta, yana cikin Musnad. Yace ya Rasulullah, ya ce na zo ne ina so ka ban izini in yi zina. Yace izalli bizina. Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutane suka ce subhanallah, a'udhu billah, ana ta masa kace. Yace matso, matso, matso. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kana da mahaifiya? A ya ce kana so a yi zina da mahaifiyarka? Yace la. Yace ya Rasulullahi, na baka fansar kaina, ba na so a yi da mahaifiyata. Sai ce wannan nasu yuhibbuna li ummahatihim, ba mutane su ma ba sa so a yi da uwarsu. In kai ba uwarka bace, a yi uwar wata, uwar wani ce. Ya ce to kana so a yi da yarka? Ya ce la ya Rasulallah. Ya ce to mutane ma ba sa so a yi da yarsu. Kana so a yi da kanwarka ko yarka? Kana so a yi da goggonka? Kana so a yi da innarka? Duk ya ce la.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, sai ya ɗora hannunsa akan kirjinsa, sai ya masa addu'a, ya ce: "Allahumma ighfir dhanbahu wahdi qalbahu wa hassin farjahu." Allah ka gafarta masa, Allah ka shirye zuciyarsa, Allah ka tsare masa farjinsa. Daga lokacin sai wannan bawan Allah sai tashi a shirye, bai sake yin tunanin alfasha ba. Wannan sai ku riƙe a matsayin lakani. In baka yi aure ba, in bala'i ya buge ka, to ka karanta wannan addu'a. Don akwai wanda na bashi, na ce masa, "Ka je ka yi azumi," in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Ai wallahi, Allah gafarta malam, ina shan ruwa sai abu ya sake dawowa." Na ce, "To kaga kai ma yanzu ni da ba zan dora hannu akan ƙirjinka ba, amma ka je kai ta addu'a: Allahumma ighfir dhanbi wahdi qalbi wa hassin farji." Ka je kai ta karanta wannan, in ka yi saboda Allah, to Allah zai tsare ka. Allah Ubangiji ya tsare mu gaba ɗaya, ya tsare mana imanin mu, ya gafarta mana kurakuran mu, ya shirye mu da matasan mu, ya shirye mu da iyayen mu da dattijan mu, ya shirye mu da 'ya'yan mu da iyalan mu, ya kuma haɗa mu a cikin ceton manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ranar kiyama. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah.